Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 52. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Dam ta ci gabanta ya yanke, ta ɗan kalle shi cikin tsananin tausayin yadda kalarsa ya dawo yanzu yanzu. Ta ce, "Bros, ai wancan karan ma kai ka faɗa da ba wanda zai sani, so yanzu mu je a cire a sa maka. Kar ka bari wani ma ya sani, bare momin ta ji." Ya juya bayansa ya ɗan yi wani murmushi mai ciwo, ya tattare goshinsa ya ce, "No, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba Aisha. Na sani wannan ciwon shine ajali na." Ta ce, "A'a, da gaske zan baka." Bros ya juyo yana kallon ta cikin ɗaura fuska ya ce, "Kina ji na? Kar ki kuma ƙara cewa bani da lafiya. In ma bani da shi ɗin, to ciwon sam ba shi da magani, don haka faɗan sam ba shi da amfani. An kuma ki riƙe bakinki, ni ban ce miki ina da ciwon zuciya ba, don na lura ƙuruciya na damun ki sosai, ba ki fahimtar komai sai magana da baki, ni kuma ban iya ta ba. Be careful, kar ki yarda ki yaɗa ni, na gaya miki." Ta ce, "Bros." Ya jiyo ya daka mata tsawar da sai da ta yi mugun kaɗuwa. Ta koma gefe ya watsa mata rara ya ce, "Abinda na gama gaya miki kenan, baki fahimta, baki fahimta sai magana." Daga haka ya wuce ya fita. Umaira ta tsuguna akan gwiwoyinta tana tunani, ta kasa gane a wani ma'auni za ta ajiye Bros ɗin nan, amma har ciwon zuciya yake yi ya ɓoye. Sannan ta ce za ta bashi nata, ya nuna saboda momi ba zai karɓa ba, kuma har yana kiran cewa ciwon shine ajalinsa. Ta jijjiga kai, ta ji ƙirjinta na mata zafi sosai. A haka ta ji ficewar motarsa irin na fusatan nan da yake yi. Tana zaune a gun Sadiya ta dawo ta same ta. Ganin yanayin ta ba ƙaramin tsorata Sadiyan ta yi ba, ta ce, "Me ya faru?" Humaira ta jinjina kai ta ce, "Babu, sai yanzu kika dawo? Wallahi momi ce ta sa ni aiki, duk na tsorata. Na gode ma Allah da ya fita. Tafiya yayi wai ya tafi Abuja. Ya ce wai mu gyara can ɗakin box ɗin nan." Sadiya ta ce, "Yaushe zai dawo?" Ta ce, "Ya ce zai yi 3 to 4 days." Sadiya ta ce, "To tunda baya nan, kawai mu bari gobe da safen Allah ya kai mu mu zo mu gyara." Umar ta ce, "To." Ta tashi suka tafi, dan dama gaba ɗaya ta ji jikinta ya mutu. Washe gari da safen suka gyara shi tsaf. A ranar ne kuma Nabil ya dawo daga UK. Ya yi ma Umaira waya, ya ce zai zo gobe ta shirya masa abin tarba. To kawai ta ce, ba tare da ta san meye abin tarbar da za ta shirya masa ba. Ta sani dai Ummi ba za ta bar ta ta nemo wani abu ba. Don haka ta je gun Hajja don su yi shawara da Sadiya. Tana gaya mata ta ce, "Abinci za mu je ki dafa masa mai rai da lafiya." Umaira ta yi jim ta ce, "Wallahi kunyar Ummi nake ji, Sadiya." Sadiya ta riƙe hannunta ta ce, "Mu je, ni na san me zan gaya mata." Tana gaba, Umaira tana biye da ita. A falo suka samu Ummi. Sadiya ta ce, "Ummi, za mu yi girki ma Bros." Ummi ta kalle ta ce, "Bismillah, zan hana ku yin girki ne? Kar dai abinta amin kace kace da kicin ne kuma kuna yi kuna gyarawa." Suna haɗa ido suka yi murmushi ƙasa ƙasa suka shige kicin ɗin suka fara girke-girken su cikin nishaɗi. Sadiya ta ce, "A ina za ki kai shi ya ci abincin?" Humaira ta ce, "Gun Hajja zan kai shi." Sadiya ta ce, "A'a, ki kai shi gun boss." Humaira ta zaro ido cikin bugawar zuciya ta ce, "Gun boss kuma, Sadiya? Sadiya, ina tsoro Sadiya, ba zan kai shi can ba." Sadiya ta ce, "Bayi gari fa ki sani kuma sai gobe ko jibi fa zai dawo." Humaira ta ɗan yi shiru, Sadiya ta ƙarfafa mata gwiwa har ta yarda za ta kai shi can. Suna gamawa Humaira ta je ta ƙara gyara part ɗin tsaf bayan gyaran da suka masa tun tafiyarsa. Tana ta sa turaren wuta mai daɗin ƙamshi ta rufe gun, ta je ta feta wanka, ta cake cikin atamfar ta, riga da siket da ya mata ɗas a jikinta. Powder ne kawai sai lip glow da ta sa bayan sa ba ta sa ko kwalli ba. Ummi dai ta zuba mata ido ta ga gudun ruwanta. Ta fita ta shiga wajen Hajja, tana riƙe da wayarta, time to time tana dubawa. Can ta ga yana haske, sai da ta kusa tsinkewa. Ta ɗauka ta kara kunnenta da sallamar ta. Nabil ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ga na yi sodiya." Ta ɗan yi murmushinta mai sauti sannan ta ce, "Gani nan zuwa." Ta fito kenan suka haɗu da Sadiya, suka sakar ma juna murmushi. Sadiya ta ce, "Ya iso kenan?" Ta ɗaga mata gira ta kamo hannunta, "Mu je mu gaisa." Suka fito. Kallo ɗaya ya musu ya ɗan juya yana murmushi a ransa yana ayyana irin sa'ar da ya yi. Sallamar ya dawo da shi duniyar nishaɗin da ya afka. Ya jiyo da murmushinsa ya sake ƙayatar da fuskarsa, ya ƙara masa wani kyau na musamman. Ya amsa yana kallon Humaira. Sadiya ta murmushi ta ce, "Kai ya Nabil, ai zaka ƙarar da kallon." Ya ware idanunsa ya kalli Sadiya, sai kuma ya saki yar dariya mai sauti ya ce, "Gaskiya addanmu kin sa mana ido da yawa." "Ba sa ido ba ne, maganar gaskiya ne. Haka princess," ya faɗa yana leƙa fuskar Humaira. Ta yi saurin rufe fuskar ta da tafin hannunta tana murmushi.
Sadiya ta ce, "Bismillah, mu shiga kafin ka ji daɗin kallon kafin ka ji daɗin kallon kafin jin daɗin kallon nata." Tare suka jera shi da Sadiya, Humaira tana biye da su a baya. Suna shiga ya waro ido ya ce, "Yau kuma sashin babban yaya kuka kawo ni? In ya dawo ya zane mu fa." Sadiya ta dariya ta ce, "Haba da ya zai zane ka? Baya gari ma yayi tafiya." Ok, shine aka kawo mu cin ganima. Duka suka yi dariya. Sadiya ta gaida shi, sannan Humaira ma ta gaida shi, suka ɗan taɓa hira kaɗan. Sadi ta ce tana zuwa, ta fita. Nabil ya ƙura ma Humaira ido yana kallon ta, ta ɗan shagwabe fuska ta ce, "Kai ya Nabil, kallon ba." Ya murmushi ya saukar da kai ya ce, "Kin yi kyau sosai, princess ɗina. Ba dan dai kar in zaƙe da yawa ba, da sai in ce ina ji kamar in sace ki in gudu." Humaira. Ya ƙarasa cikin wani irin muryar da ya ɗan tsorata Humaira. Ta ɗan saci kallonsa, ta nuna masa abincin da ke tsakiyar falon, ta ce, "Bismillah." Ta sauko ta fara zuba masa cikin sanyin da ya zuba ba hannunta da ya sha lalle ja da baƙi ido. Yana tunanin irin san da yake ma Humaira a duk lokacin da ya kasance da ita yakan rasa gane kansa. Yau dai wani iri yake jinsa sosai. Tana gama zubawa ta turo masa, ya kalli abincin ya ce, "Kai, duk ni kaɗai, princess? So kike ciki na ya fashe ko zaki taya ni ci ne?" Ta ɗan zaro ido ta ce, "Bayi da yawa fa, kuma yayi daɗi sosai." Fa kai ki min irin na kwanaki ran da na dawo wai ita ta min girki har da gayyato abokaina. Kar ki min irin na ƙawanki ran da na dawo wai ita ta min girki har da gayyato abokaina. Sai kuma ya shiru yana dariya. Humaira ta ce, "Sai aka yi yaya?" Ya ce, "No, shikenan dai, a bar kaza cikin gashin ta," ya faɗa yana sauka ƙasa. Ya gyara zamansa sosai ya fara cin loma ɗaya, ya lumshe ido ya ce, "Yes, abokaina har na Dubai zan iya gayyatowa su zo gidana, bani da matsala." Ita dai Humaira kanta na ƙasa sai murmushi take, yana ci yana bata labarai, jifa jifa take kallon sa. Ya ɗan ci sosai sannan ya gyara zama ya tsiyayi drinks ɗin kwakwar da abarba ya ce, "Tun da kin ƙi cin abinci sai kin sha lemon nan kafin in sha. In baki sha ba ni ma na ƙoshi," ya faɗa yana miƙa mata kwaf ɗin. Bakinta ta kau da kai ta ce, "Na ƙoshi." Ya ɗan kau da kai ya ce, "Ok, to shikenan, ni ma na ƙoshi." Yana shirin ajiyewa ta maraice fuska ta ce, "Please ka sha don Allah." Wa kai fa na yi na roƙe. Ya noke kafaɗa ya ce, "Na ƙi, ni ma na ƙoshi." Ta kalli yadda yake ɗan jan bakinsa, ta kuma san abincin ya ɗan yi yaji, ta ce, "To ba ni sha sai ka sha." Ya ɗauko kwaf ɗin ya ce, "A'a, so nake in baki da hannuna sai in sha ni da kaina zan sha, ban ce ki ban ba," ya faɗa yana ƙara matso da kwaf ɗin bakinta. Nacin da ya sa ta buɗe bakinta ba don taso ba ya kafa mata kwaf ɗin ta fara sha. A hankali suka ji an turo ƙofar. Nabil ne ya fara sauke ido a kansa, da yake shi ma namijin duniya ne sai kawai ya ci gaba da bata, sai da ya tabbatar ta ɗan sha yana murmushi ya cire kwaf ɗin ya kai bakinsa. Daidai lokacin Humaira da ta yi tunanin Sadiya ce ta ɗago da ɗan kunyar haɗa ido da Sadiyan ta kalli ƙofa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa cikin wani irin murya. Nan kuma nan kam ta ƙware da lemon da ta kurɓa tana tari, idon ta ƙasa yana wurga musu wani irin kallo mai ban tsoro. Hatta Nabil sai da ƙwayar idon Faruk suka razana shi. Taku yake yi mai zafi kamar zai tsaga ƙasa. Ya ƙarashe shiga cikin falon cikin ƙarfin hali. Nabil ya miƙe na kallon sa hankali kuma sai ya ce, "Barka da dawowa, yayanmu." Wani irin banzan kallo Faruk ya watsa masa, duk da haka dai Nabil ya daure ya ƙarasa gare shi ya miƙa masa hannu yana masa sallama. Girman sallamar da ya amsa ne kawai ya sa shi da ya masa ne kawai ya sa shi amsawa gami da miƙa masa kamar ya ɗora a wuta ya fauce hannun ya shige. Humaira da ilahirin jikinta suka ɗau ɓari, ta miƙe ta hau tattara kwanukan. Nabil kuma ya fice yana ce mata yana waje. Daidai lokacin Faruk ya yi wani irin juyowa daga tafiyar da yake dab zai shiga bedroom ɗinsa. A firgice Humaira ta miƙe ya nufo ta da zafi yana mata wani irin kallo. A razana ta watsar da kwanukan ta fita a guje, sai dai bata bari Nabil ya ganta ba. Ta daidaita tafiyar da tana juyowa har ta ƙarasa ga Nabil ɗin bai fito. Nabil ya ɗago yana ƙare mata kallo, gaba ɗaya jiransa ya yi mugun ɓaci, sam baya jin daɗin yadda take rikicewa Faruk ɗin nan. Ya ce, "Da Allah Humaira, ki gaya min gaskiyar dangantakarki da yaron nan." Ta kalle shi da mamakin wannan tambayar da yake yawan mata. Idan ta tabda kwalla ta girgiza kai cikin damuwa ta ce, "Please Humaira, kar ki min haka, ganin fitar hawayenki a gare ni ba abu mai sauƙi ba ne. I'm sorry."
Ba abin da zai miki, in ce dama ya hana ki tsayuwa da ni ne saboda manya ba su shigo ba. Sai yanzu shaidu su taru a ɗaura mana aure ne kawai ya rage, to me zai sa ya miki wani abu? Humaira da maraice fuska ta ce, ba kai ba ne. Ya matso ta da damuwa a fuskarsa ya ce, ba ni ba ne what? Gaya min kin ji my princess, ba kai ba ne, ka bani drinks. Nabil ya ɗan furzar da iska ya ce, ok, wannan ne matsalar, to ki haƙuri, ai ba wani abu ba ne dan na sa miki ƙofa bakinki. Ba fa taɓa ki na yi ba. Ba abin da zai miki, don Allah ki kwantar da hankalinki, kar ki sa in je in kasa bacci. Tuba nake. Ganin yadda ya mugunta da hankalinsa ya sa ta ɗan sassauta nata. Ya ɗan sauke ajiyar zuciya ya ce, ni zan wuce, me zan ce ma ƙawarki? Ta ɗan ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali ta ce, ka gaishe ta. Ya gyaɗa kai. Ta buɗe bayan mota ya ɗauko Ya buɗe bayan mota ya ɗauko ƙaton leda ya kawo ya miƙa mata. Humaira ta zaro ido ta jiya tana kallon part ɗin Faruk, ta girgiza kai, don Allah yaya na ka bar shi, na gode. Ya ɗan maraitar da fuska ya ce, ki haƙuri Humaira, ba don ni ba, don Allah, in ba so kike in ki tafiya ba. Ya ta rarrashin ta dai, da ƙyar ta miƙa hannu, ƙirjinta na bugawa ta karɓa ta ce, thank you. Ya shige mota, duk bai ji daɗin yadda ya bar ta ba. Ya fita ya ɗan yi taku kaɗan. Ta ɗan yi taku kaɗan tana bin bayan motarsa sai da ya fita. Ta jiyo nan ta sauke idanunta kan Faruk da ya tunkaro ta gadan-gadan. A razana ta saki ihu ta yi baya. Ya juya ya bi ta inda zai sha kanta, don ji yake yau in bai hukunta ta ba ko bacci ba zai iya yi ba. Tana bullowa ta gan shi a gabanta, nan ta sake juyawa da gudu tana kuka riƙe da leda a hannunta. Can ta hango Daddy yana fitowa daga mota da wani irin gudu da ƙarasa wajensa. Ba ɓata lokaci ta shiga cikin babban rigarsa tana wani irin azababben kuka tana ɓuya. Daddy ya juya da sauri ya kalli inda ya ga tana kallo. Daidai lokacin Faruk ya iso cikin wani irin matsanancin fushi, ya tsaya yana huci kamar zai fashe. Daddy ya kalli ƙwayar idanunsa ya hango tsananin fitina a cikin idanunsa, ya matso ya dafa ƙirjinsa da yake bugawa kamar zai fashe ya ce, haba babana, me ya faru haka? Mai ta maka? Ka daina irin wannan fushin haka Faruk. A irin wannan fushin ne za ka yanke hukuncin da daga baya za ka yi nadama. Don Allah ka rage, ka dinga haƙuri da ƙannenka, hankalinka da nasu ba ɗaya ba ne. Abin da kake ganin ba daidai ba ne a gunsu daidai ne. Ya mai da kallonsa ga Humaira cikin ɗan tsawa ya ce, me kika masa? Me kika masa? Sai tsabar tsoro da rashin ji kuka iya. Cikin kukan ta ce, Daddy, don Allah ka bashi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba, na yi alƙawari ba zan sake ba daga yau har abada. Daddy ya ce, me wannan a hannunki? Cikin diriricewa ta kalli Faruk da ya zuba mata rinannun idanunsa masu firgitarwa. Ba tambayar ki nake ba. Murya na ɓari ta ce, ba da aka yi waye bakin? Ta kuma kallon Faruk ɗin ta ce, ya Nabil ne. Daddy ya ɗan yi jim, yana son hasaso abin da ke faruwar duk da sun ƙi gaya masa. Ya fito da ita daga bayansa ya ce, to wuce ki tafi, zan dawo in same ki. Ya kalli Faruk cikin rarrashi ya ce, ka yi haƙuri babana, ka rabu da ita. Daga haka ya shige ya tafi. Faruk na tsaye a gun har yanzu a fusace yake, yana recalling abin da idanunsa suka gani. Dan tsabar raini a sashensa, don kawai ya ba ta key sai ta shigar masa da ƙato falo su je suna fitsarar su. Ya juya ya nufi cikin gida. A hanyar shiga ya same ta tana tsaye a gun tana ta rozar kuka, tana son ta daidaita kanta don kar Ummi ta san halin da take ciki, amma ta kasa. Ta ji motsi, juyowar da za ta yi ta sauke idanunta a kansa ta shige da mugun gudu tana shiga falon Ummi, shi ma yana shiga. Ummi tana zaune a kujera. Humaira ta shige ɗaki da gudu bayan ta yarda ledar hannunta a falon. Kayan cosmetic da material mai tsabar kyau suka watse a gun. Ummi ta kalli Faruk ta ce, ta maka laifi ko? Ai wuce kawai ka bi ta ɗakin ka lallasa ta, akwai dorina a rataye a gefen mirror. San ba ta ji kunnen ƙashi ne da ita. Tana faɗar haka ta fice a falon don kar ma ya ji nauyin idanunta. Faruk ya jima tsaye a gun yana jiyo sautin kukanta. Ya sani idan ya ce zai aikata abin da Ummin ta ce masa, lallai zai yi mummunan aikin da yana ji a ransa zai riƙe ta a ransa da zai riƙe ta tabbas sai an bata gado a asibiti, don ɓacin ran da ya ke ji ba na kaɗan ba ne. Ya juya ya fita kai tsaye part ɗin Hajja ya shiga. Nan ya tarar da Sadiya. Ba ɓata lokaci ya damƙe hannunta, ta saki ƙara mai tsanani. Cikin tsawa ya ce, da ke duka da ke kuka haɗa baki waccan banzar yarinyar ta kai min wani ƙato falo ko? Wallahi yayi ba da ni ba ne, ban ma san sanda ya zo ba, dan Allah ka yi haƙuri. A guje Hajja ta taso tana salati tana faɗin, na shiga uku.
Faruk, za ka yi kisan kai fa irin wannan zuciyar, don Allah sake ta, ta faɗa tana riƙe hannun Sadiya da ya damƙe kamar zai ɓalla. Da ƙyar ta lallaɓa shi ya sake ido jajir ya ce, ki je ki gaya mata ta je ta fitar min da tarkacen da ta bar min, in ba haka ba wallahi na fita na dawo na samu a gun sai na ɓaɓɓalla ku gaba ɗayan ku. Yaziya bai saurari maganar da Hajja take masa ba. Sadiya ta fashe da kuka mai tsanani, sannan ta tashi ta je wajen Ummi. Ta samu Ummi ta tsiye Humaira da tambayoyi har sai da ta gano komai. Cike da mamaki take kallon Humaira, wato hidiman ya mace sai addu'a, ba ta taɓa tsammanin Humaira za ta ɓoye mata abu haka ba, har ta yi girki da sunan Faruk ɗin. Ta kalle ta ta ce, kuma ki rasa ma inda za ki sa shi tsabar raini sai ɗakin Faruk? Yanzu har kin kai ki girki ma saurayi Humaira, kuma har da ɓoye min wai ma Faruk kike yi ko? Daidai ne, ba zan ce miki komai ba yanzu, amma za ki gane kuranki tun da ke baki jin magana. Daga haka ta ɗago ta kalli Sadiya da take kuka ƙasa ƙasa ta ce, da ke aka haɗa munaƙisar ko? Sadiya bata amsa ba ta ce, wai ki je ki kwaso tarkacen ki kuma ki gyara masa falo, wai ya ce idan ya dawo ba ki gyara ba sai ya ɓaɓɓalla ki. Dan ni kam da ban ci ba ban sha ba ya ma ɓalla nan. Ta riƙo hannunta da take jin kamar ya ɓallen tana kuka. Ummi ta taɓa baki ta ce, ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Ni da zai ɓaɓɓalla kuma da zai taimake ni. Ai yara da kunnen ƙashi ƙananu da ku kun iya nuƙu-nuƙu. Ashe ba dan dai Faruk ɗin da Allah ya taimake mu da shi ba, ban sanya za ku dawo ba tunda kun iya munafurci. Daga haka ta wuce tana mita. Umaira da share ƙwalla ta ce, Sadiya, don Allah ki raka ni. Sadiya ta zaro ido, Allah ba inda zan je haka kawai, ni ba da saurayi ba, ni da shan azaba. Ki sauri in kin ci sa'a har ki gama bai dawo ba. Haka Umaira ta yi kundun bala ta tafi, ta yi sa'a har ta gama, a gurguje ta fito bai dawo ba. Ta shigo da kular kicin ta buɗe za ta wanke, ta samu takarda a ciki. Tana buɗewa ta yi karo da zanen fasasshiyar fuskar Faruk har sai da ta yi baya. Ta shigo da kular kicin ta buɗe za ta wanke, ta samu takarda a ciki. Tana buɗewa ta yi karo da zanen fusacacciyar fuskar Faruk har sai da ta yi baya tsabar firgita da ta yi. Ta duba rubutun ƙasan fuskar ta ga an rubuta, kar ki zaton kin tsere min, za ki shiga hannuna, zan gwada miki rashin kunya bayi da rana. Har kar ki manta bashi karo na biyu kenan a kanki. Har kin iya kawo mana ƙato gida ki zo kina bashi abinci a baki, kun keɓe a ɗaki daga ke sai shi. Da gidan da kika shiga hannuna ki kuka da kanki. Tana kuka tana wanke kular ta kife ta fito. Tun daga ranar suka dinga wasan ɓuya, duk wani hanyar da zai haɗa ta da shi ba ta yarda sun haɗu ba. Ba ta fita ko ina, tana wajensa a haka har ranar da za ta tafi Yola yayi. Daɗi ne ya ce zai kai ta da kansa. Ummi ta so su tafi tare, ya ce in zai je ɗauko ta sai su tafi tare. Ba yanda ta iya, haka ta haƙura. Tsaraba sosai aka haɗa ma Umaira, ta fito cikin doguwar rigar shadda pink da aka masa aiki da blue zare, ta sa hijabin da blue da takalmi da jakar ta blue. Ta fito tare sashin Hajja ta nufa, a nan ta samu su Sadiya. Hajja tana can uwar ɗaki, ta shiga suka yi sallama. Tana fitowa Amira ta yi cewa ta ce, wannan rawar kan da kike wai za ki je gun dangi babanki, dama in kin je ki zauna kar ki dawo sai mu gane da gaske ne dangin uban ne. Ladi ta ce, ke ma kin san duk bula ne, gidan uban namu dai shine wajen gadarar kai agolanci bai yi ba. Umaira ta yi murmushi mai sauti ta ce, Sadin rakani, kin san daɗinmu ne da kansa zai kai ni. Suka fito da Sadiya suna taɗi har suka isa jikin motar suka tsaya. Faruk ya yayi labulen windonsa yana kallon su. Sadiya ta kalle ta ce, kin koyi ma bros sallama? Ta girgiza kai tana kallon sashinsa ta ce, kin ko san rabona da shi tun ranar can, ai gara ki je ki sallame shi kafin daɗin ya fito. Ta juya ta nufi sashinsa, daidai lokacin ya sake labulen windon ya juya, ta ɗan ƙwanƙwasa ƙofar sannan ta murɗa ta tura ta shiga. Tsugunne ta same shi a gaban firij. Ta tsaya daga bakin ƙofar tana kallonsa ta ce, ina kwana bros? Sai da ya kurɓi maltinar da ya buɗe ya miƙe ya juya, a hankali yake taku har ya iso gaban da ya tsaya riƙe da gwangwanin maltinar a hannunsa. Ta ɗago ta kalle shi ta sake cewa, ina kwana? Ya shafi kansa yana kallon da silently ya ce, za ki gudu garinku ko? Ta ɗan yi murmushi ta ce, zan dawo ai. Ya ɗan fesar da iska ya ce, when?
Ta ɗan juya idanunta ta ce, "In mun kusa komawa school." Ya lumshe idanunsa ya buɗe ya ce, In kuma sun riƙe ki a can fa?" To masu sauraro, kafin mu ji amsar da za ta bashi, bari mu dakata nan, sai Allah kai lokaci na gaba sai mun ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku manta da subscribe da liking da comment da sharing. Bisalam.